Tausasa ma waɗanda kaka isar ma da saƙon, ba ƙoƙarin jefa su ga halaka ba ko me a tausasa musu su zo ga Alƙur'ani, su zo ga dokokin Allah, a kira kowa da kowa. Na huɗu, ƙaunar lada Allah, domin isar da manzancin Allah babun azimun min abwabil birri wal khair, wata babbar ƙofa ce daga ƙofofin albirru wal khair wal amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma manya-manyan malamai da suka haɗu a wannan wuri da kuma mu iri na ɗalibai da duk sauran masu saurare, ina gabatar da sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gani, wannan takarda an yi mata suna ƙawa'idun tarjama wa alaƙatuha bi tafsiril Qur'anil Karim, ƙa'idodin tarjama da kuma alaƙar tarjama da shi Alƙur'ani mai girma. Inda an sa an tsaya ƙawa'idun tarjama kawai, kaga wani abu ne can daban, domin ita tarjama wani ilimi ne mai zaman kanshi. To, ƙawa'idu tarjama wa alaƙatuha bil Qur'anil Karim, wadda an ka rubuta don a gabatar da ita zuwa ga wannan mu'tamar na horarwa da ba da shawara ga 'yan uwa masu tafsiri ko masu kwaikwayon tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan cibiya ko ƙungiya Mashru'u Mubadaratul Amni Wassalam, wadda Dr. Muhammad Ali Sani Jangebe yake shugabanta, tar shirya. Kamar yadda za a gani, abubuwan da takardar ta ƙunsa: bayani akan ita muƙaddima, bayani akan dalilin rubuta ita wannan maƙala da abubuwan da ta ƙunsa, shimfiɗa, bayanin muhimmancin ire-iren wannan ta shiryawa wadda aka yi ma masu tafsirin littafin Allah. Fasali na farko, takaitaccen magana game da shi Alƙur'ani mai girma, babban matsayinsa. Fasali na biyu, tarjama da tafsiri da buƙatuwar mutane zuwa ga tarjama ɗin da tafsiri, da bayanin abin fahimta na al'aqsam, al'anwa wa shuruɗu, abin da aka fahimta da kuma kashe-kashe da kuma anwa da shuruɗu. Da fasali na uku, ɗan bambanci tsakanin at-tafsir wal hikaya. To, na ƙarshe, al-khatima, insha Allahu, kwaɗaitarwa akan isar da maƙasidin tafsiri ɗin. Ya zama shi tafsirin nan da aka ya zama akwai wasu manufofi da aka so a cimma. To, ya zama cewa duk mai tafsiri ya yi kwaɗayin isar da waɗannan manufofi. Kusan wannan shine abin da insha Allahu takardar ta ƙunsa. Bisa ga lokaci da yake dai akwai takardar ga hannu, illa dai ina ba da uzuri, akwai akhda da yawa cikin takardar bisa ga abin da ya faru bayan an rubuta kafin a fitar, goge wata gaba ɗaya wadda aka gyara lokacin da aka yi magana ana jiran takarda cewa to ga ana gyare-gyaren ƙarshe. To, sai Allah ya ƙaddarci gogewa abin, sai an kai sauri an ka sake kuma dai rubutawa wujalatan, sannan an ka turo da ita. Don haka za a samu irin waɗannan akhda'u na asali da kuma akhda'un madba'iyya. To, amma dai abinda aka so a faɗi dai game da wurin shimfiɗa, Muhimmancin insha'u mislu hazal ijtima, wato muhimmancin da akwai wajen shirya irin wannan taro domin huskantarwa ga 'yan uwa masu tafsiri a watan Ramadana da ma wani watan Ramadana. Domin kamar yadda yake sananne al'adar mu a nan Najeriya da watan Najeriya a Afirka, yammacin Afirka, da yawa malamai idan Ramadana ya shiga suna fuskanta zuwa fagen tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa, ko dai ala wajhi tarjama wal hikaya. To sai ya zama min alkhairi, yana daga alkhairi a huskantar zuwa, wata min alkhairi at-tawjihu ila alladhina yaqumuna ala bayani ma'ana ma anzalallahu, ya zama cewa a yi taujihi, a yi bayani, a faɗakar ga waɗannan mutane daga irin wannan aiki. Kusan wannan shine shimfiɗa. Duk wani mai aiki irin wannan yana da buƙata a shirya mashi taujihi da huskantarwa. Duk lokacin da za a shirya wata bita, a ce a matsayinka na kana tafsirin Alkur'ani mai girma ana gayyatar ka, kaga cewa kai ka hi ƙarfin wannan, kai da ka shekara kaza kana tafsiri, to wannan akwai abin tambaya. Ina rantsuwa da Allah, duk wanda ka halarci wani taro, kuma duk waɗanda suka za su gabatar da takarda, sai ka karu da wani abu duk sanda ka halarci wani taro. Shi yasa irin waɗannan tarurruka ina da fayil na waɗannan takardu. Duk lokacin da tafsiri ya kusa ina bibiya takardar wane, domin akwai fa'idodi da za a samu. Shi yasa ban taɓa yarda wata takarda da na halarci irin wannan course ni ta kucce ma wadda wani ya rubuta ba, ban taɓa yarda ba. Kullum mutum ya wadatu da kanshi akwai matsala, mutum ya wadatu da abin da ya sani akwai matsala. To game da fasali na farko, sanannen abu ne game da Alkur'ani mai girma, ta'arifin shi, babban matsayin Alkur'ani. Illa dai abin da aka so a isar da kenan magana girmamawa, magana shi matsayin Alkur'ani din da mu tabbatar a wurin tafsiri ya zama cewa an isar da shi, da a ƙara gwada ma masu saurare matsayi da girman Alkur'ani. Littafi ne na ilmi. Wa ba'du fal Qur'anu baharun zakhiru wal ulama'u fulkuhul mawakhiru. A yadda da Alkur'ani wani irin gulbi ne, malamai su ne jiragen ruwa masu iyo a ciki, kuma shi ne asalin fannona gaba ɗaya. Kullum fununi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu. Wannan taƙaice a cikin wannan fasali abinda yake magana da Alkur'ani ɗin, ta'arifin shi da muhimmancin shi da sauransu. To sai magana akan fasali na biyu, wanda a cikin shi akwai maganar tarjama, tafsiri, manufa, abin fahimta daga tarjama, nau'o'a da kashe-kashen tarjama, sharuɗan tarjama, har zuwa tarjama Alƙur'ani mai girma da kuma buƙatuwar mutane, wa hajatin nasi ilaiha. A tarjamatul Qur'anil Karim, tarjama Alƙur'ani mai girma da kuma buƙatuwar mutane zuwa ga tarjama ɗin. Idan an ce ta'arifin tarjama, tutlaqu ala ma'anin tarji'u ila al-bayani wa idah a matsayin luganci, amma ga istilahi at-ta'biru anil kalami bi lugatin ukhra shine ma wata a istilahance abinda aka ce ma tarjama, a fassara wata magana da wata lugga, wata gaya da take a fassara ta wayanda ba su jin wannan lugga su fahimce ta. Kenan tarjamatul Qur'anil Karim ana nihi a tarjama ma'anahu ila lugatin ukhra kitabatan aw sauta. Nan tarjama ko ta rubutu ko kuma ta murya wadda za a zo masu ta rubutu su ne waɗanda za su rubuta tarjamatu ma'anil Qur'anil Karim, amma waɗanda za su zo su zauna suna gabatar ma al'umma, kaga sautin ne suke isan ma al'umma, ana saurare, ana ɗauka, ana yaɗawa. A nan ciki ta'arifin tafsir, wannan duk masu takardun tafsiri sun yi ta'arifin tafsiri, an yi ta'arifin lugance da istilahance, an yi bayanin bambanci tsakanin tafsiri da tawili. Sannan sai mafhumu tarjama. Mafhumu tarjama Ana iya ce ma tarjama tafsiri, domin dai ita ma tarjama tana bayani, tana kan ma'anar bayani wal idha. ولذلك إذا كلمك أحد لا تعرف معناه تقول له ترجم لي. In wani ya maka maganar da baka fahimta ba, sai ka ce fassara mani, yi mani tarjama. Haza idza kana bi lugatin ukhra. Amma da wannan lugga ce, bai cewa tarajjam li, amma yana cewa ƙara yi mani bayani, kai ƙara man bayani. Inda da harshen ne, sai ce ƙara man bayani. Amma in zuwa wani harshe, to shi za a yi amfani da kalmar tarjama. Amma ga istilahin malamai, fassara wata magana bi lugatin ukhra, wata a yi ta'abiri, a isar da ma'anar bayanin magana da wani harshe, ya hito daga ƙauli ba'dihim naqalul kalami min lugatin ila ukhra. Wasu abin da sun ce abin da a tarjama, a cirantar da magana zuwa wata magana. To waccan cewa at-ta'biru anil kalami bi lugatin ukhra shi a san ya yi inganci bisa ga a ce naqalul kalami min lugatin ila ukhra, li'anna al-kalam al-awwal ma nuqila walakin ubbira anhu, ai ba ciranto shi an kai ba, sai dai an fassara madadin shi. Wa ala haza fa huwa at-ta'biru anil kalami bi lugatin ukhra, yani lugatun ghairu lugatil kalam, kamar yadda mai wannan littafi Sharh Usulun fi Tafsir ya kawo na Ibn al-Uthaymin, Allah ya mashi rahama. Tarjama Alqur'ani mai girma kenan tana nihi at-ta'biru an ma'anar Qur'anil Karim bi lugatin ukhra ghairi luga al-arabiyya. وللترجمة قواعد وأسس يجب الالتزام بها للمترجم، إذ الترجمة علم قائم بنفسه. Wata abin da an ce tarjama Alkur'ani mai girma kenan dai ana nihin a yi ta'abiri game da ma'anar Alkur'ani zuwa wata lugga. Tarjaman nan tana da akasam. Fa tarjama tanqasimu ila qismaini: akwai at-tarjama al-harafiyya, al-ma'anawiyya. Tarjama al-harfiyya, abin da a tarjama harafiyya, a ɗauki Alƙur'anin a tarjama haruffan shi zuwa wani harshe, ba fassara shi ba, ba ta'abir ba, irin wanda za a ce ma an mai da Alƙur'anin da hurufin Latiniya ko wasu haruffa, ya zama cewa ana karanta Alƙur'ani mai girma amma rubuce ke ba da haruffan Larabci ba. Akwai kuma a tarjama al-ma'anawiyya. Ya ce lalle mu sani anna tarjama al-harfiya bin nisba lil Qur'an al-Karim fa mustahila inda aksar ulama ahli ilmi. Mahi yawan malamai sun ce gaskiya a rubuta Alqur'ani mai girma da wani harshe da wasu haruffa ba na Larabci ba abu ne ma korarre. Izil qawa'idun nuduki bil lugati taktalifu, ƙa'idodin magana da lugogi tana sabawa. Ya ba da misali nan tsakanin kalmar Larabci da kalmar Hausa, irin yadda suke sabawa. Za ka ga cewa da Hausa za a ƙaddamar da lamiri in za a fara magana, kataba. Kaga Larabawa ba lamiri za su fara gabatarwa ba, kataba. Kaga gaba huwa ne. To amma da Hausa zaka cewa ya rubuta. Kaga huwa din shine ka ɗauko ka fara gabatarwa, ya rubuta, ya ci, ya sha. Wannan kamar da yake cikin makala ta Shuruɗul Mufassir wadda shi Dr. Ali Sani Jangebe ya taɓa gabatarwa. Sai akwai tarjama al-ma'anawiyya. Mun ji tarjama harfiya, kuma dai mafi yawan malamai ba su goyi bayan wannan ba, duk da akwai wasu malamai kamar da za a faɗi waɗanda suka goyi bayan wannan tarjama ɗin saboda wasu larura. Tarjama ma'anawiya, a tarjama aya duka bi qada'in nazari an ma'ana kulli kalima wa tartibiha, ba sai an tsaya a yi fassarar duk kalma da tartibin ta ba. A'a, sai a karanta aya, sai malami mai tarjama ya isar da mazmunin aya, abin da ayar ta kunsa sai ya gaya ma mutane ba tare da tsayawa ɗai bayan ɗaya ba. Kaza, izhab, tafi, ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, innahu daga, ba sai ya bi haka nan ba. Sai ya zo ya ce Watan je wurin Fir'auna ya karkace, je ka yi wa'azi wurin Fir'auna. Kaga dai ma'anar jiya malmunin abin da ya kusa kenan, je ka isar da saƙo wurin Fir'auna. To wannan tarjama ma'anawiya kenan. Amma a cikin nan hatta qala ba'dhum inna tawaqqufa iblaghi shari'a alaiha sarat tarjama wajiba. Da ana magana ya ce wa qad ajaza ba'dhul ulama'i at-tarjama al-ma'nawiyya lil Qur'an. Wata irin wannan tarjama ma'anawiyya lalle da yawa malamai sun halatta ta. Za a ga wasu masu rubuta tarjama suna yin ta, wanda in ka bi tarjamar ba tafsiri ba ne an kai na Alkur'ani mai girma, a'a, tarjamawa ne an kai. Hatta da masu tafsiri da Larabci kana ganin wasu suna ƙoƙarin kulawa da isar da malmunin abin da aya ta kunsa, suna irin wannan biya. To game da anwa'u tarjama nan da an ka ce wali tarjamatul Qur'anil Karim arba'u ma'ani, huɗu ne da ba uku ba ne. Gashi nan na ɗaya dai a tarjama an ɗariƙil kitaba, wanda ba shine aka magana ba, a rubuta, wanda aka cewa na rubuta, wanda an ka rubuta cikakke a nan shine tarjama Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya tarjama Alqur'ani, Allah ji kanshi, wanda ya tarjama Alqur'ani cikakke. Akwai kuma cikin tarjamomin da aka samu nan ƙasar na zuwa harshen Hausa, tarjama Sheikh Muhammad Nasiru Kabara rahimahullah, wanda ya Ihsanul Mannani, watan shi ma tarjama ce ta cikakken Alkur'ani zuwa Hausa. To har ya zuwa dai tarjamar da aka samu yanzu ta Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, wanda ya yi Audahul Bayan Lima'ani wa Hidayatul Qur'an, wanda ita wannan tarjama, wannan littafi da ya fita yanzu, ita tarjama ce wadda cikin harshen Hausa fi ma alimtu ba a rubuta irin ta ba, saboda tarjama ce kuma kamar babban tafsiri, domin ya fassara sannan ya yi sharhi. Ni ina ba da shawara ga wanda bai samu wannan tarjama bai bide ta, kuma mutum ya haƙuri ya bi ta sosai. Na fa'idantu ƙwarai da gaske da abubuwan da ya kawowa. Idan ya kawo sai ya yi fassara, to sannan ya hitar da bayanai a cikin ƙarƙashi. To akwai kuma na wannan na biyu, tarjama ta Alƙur'ani mai girma ila lugatin, wa hadhihi tarjama ikhtalafa ulama, wancan wanda an kai magana kenan. Sannan akwai tarjama ma'anawiyya at-tafsiriyya, wanda kusan shine wanda aka magana, wato shine na uku. To sai tarjama bi ma'ana hikayat tafsiri min al-arabiyya ila lugatil mustami'in, wa huwa mawdu'una al-yawm. Ko ita wannan tarjama kusan ita ce aka magana a yau kuma, domin al-irshad ila qawaid wa dawabit wa shurut lil mufassirin al-hakim uqila hadha al-mu'tamar al-mubarak. Kusan dan wannan ne an ka shirya irin wannan taro mai albarka. To game da sharuɗan da ya kamata a kula da su, an dai duk takardun da ka magana akan ƙa'idodin tafsiri sun faɗi abubuwa da daman gaske. Dr. Muslim Muhammad mai said, wanda yake kawo Saidul Fawaid, ya ce ashara ba'du ahli ilmi ila shuruɗi allati la budda min tawaffuriha hatta tu'tabaru tarjama at-tafsiriyya maqbula. Dole akwai sharuɗan da sai fa an kula da su tarjama za ta zama abin karɓa. Na farko daga ciki ya kawo huɗu, an kawo huɗu a nan: tarjaman nan ta zamo ala shakilatin tafsiri, ta yi kama da tafsiri. Wannan kenan. Ya ce a sani tarjama ta zamo akan shakilatu tafsir, duk tarjamar da ba haka ba to la yu'tamadu alaiha. Nan cewa an takuna tarjama ala shakilati tafsiri wa illa la yu'tamadu alaiha, nan shine abasa, illa idza kana mustamadda min al ahadith an-nabawiyya ash-sharifa wa ulum al-lugha al-arabiyya wa baqi al-usul al-mu'tamada fi shari'ati al-islamiyya. Kada mutum ya zo ya aje Alqur'ani mai girma amma ya hita layi, sai ka ce ma ba Alqur'ani ba ne aka yi gaba ɗaya, sai ka ce ba Alqur'ani ba ne. Na uku, an yakuna al-mutarajjim aliman bil lughataini. Dole shi mai tarjama ya zama ya san lugar biyu. Shi ne maganar Larabci, ko da haki a ce mai hikaya, dole fa ne ka san Larabci bi lisanin arabiyyin mubinin.
Dole ya zama cewa mai tafsirin Alkur'ani, duk sanda an ka taru ana faɗin ilmoma, to ta mun ke mun yarda da an keɓanci ilmoma waɗancan da an ka ce na sharuɗan mufassir. Ta amma kai haki, shin tana yawa idan mai tafsiri ya zo ga ɓangaren mas'ala nahawiyya, kai baka san nahawun ba? In ya zo ga mas'ala ta hadisi, kai baka san komai a ɓangaren hadisi ba, kai baka san komai ba, kaga bai yi ba. Dole ya zama cewa an kula da irin wannan niyya. Sannan ga mai tarjama ta rubutawa, yaktubu alquran alkarima awwalan summa wato yutarjimuhu, ya fara rubuta alqur'ani mai girma sannan ya yi tarjama. Ko kuma kai mai hikaya, to a karanta alqur'anin, masu saurare su ji alqur'anin mai girma, sannan kuma sai a zo a fassara. Zai ƙarar da mutane bisa ga a karanta ya zama cewa ba a karanta tafsir ayan alqur'anin ba. Sai na ƙarshe nan, abin da ya shafi al-mufassir, bambanci tsakanin mufassir da mai hikaya. Wannan dai irin waɗannan sharuɗa waɗanda duk masu takardun tafsiri sun faɗe ta, wanda Imamu Suyuti rahimahullah ya faɗi cikin Al-Itqan, Sheikh Abdullahi bin Fodi rahimahullah ya kawo ta nan cikin Al-Miftahu Tafsir. Ga suna an tsara wa ma'akhadhu tafsiri fil kitabi was sunnati al-aqwali lil ashabi, ga shi har zuwa wa kullu man fassarahu biduniha fadakhilun fima nabiyuna naha. Shi a cikin wancan, wato waɗanda ƙa'idodi. To amma bayan ya kawo waɗanda sharuɗa, ya ce kullu haza sharɗun liman yufassiru al-Qur'an al-karima kitabatan aw tarjamatan ila lugatin ukhra. Ata wanda zai rubuta tafsiri ko ya rubuta tafsirin zuwa wani halshe, ba a ce sharaɗi ba. Amma shi haki, wane ne haki? Huwa allazi yahki ma fassarahu al-mufassirun, wanda ka kwaikwayon abin da masu tafsiri suka fassara, shine hikaya. Kusan mafi yawan masu tafsiri ire-irenmu da sauransu duka hikaya ce aka yi, kuma hikayan ma aka ƙoƙarin wallahi a iya hikayan ɗin ma, don inda za a samu matsala hikayan ma, to yadda za ka karanta kuma sai a samu matsala, a samu matsala ma irabiya. Mutum yana ganin wa mai gabatar da labaran duniya fa sai an yadda ya ƙware labaran duniya ba ne, ba za a sa wanda zai je wurin karanta ya yi ta dolge ba, ya ɗauki wannan ma'ana. To kaga ashe menene shi yasa malamai suke cewa to ashe sai an yi bita sosai da sosai. To shi mai hikaya wanda zai ɗauko, to Malam Abdullahi ya ce kullu ha shuruɗu man yufassiru la man yuhaki fala yu'tabaru ko fala tu'tabari fi fala yu'tabaru fihi siwal fahmu bima yuqalu, siwal fahmi bima yuqalu, li'annahu laysa lahu maqalu. Shi haki ba shi ya ce ba, shi isarwa ɗaya ka yi. Yanzu ce jama'a an ci duk tafsirin da ka sa gaba, to shi ne kaka isar ma mutane. Kai baka isa ka ce kultu ba, sai in ka kai ga abin da kai kuma gwargwadon fahimtar ka za ka isar da wani sako ga al'umma. Kenan alhaki allazi yaftahu kitabat tafsir fa yaj'aluhu amamahu mislu Jalalaini, Diya'u Tawil, Kifayatu Du'afa Sudan, Raddul Azhan ila Ma'ani Qur'an, Ibn Kasir, ga sunan dai ya sa su gaba. To ƙarshe cewa kwaɗayi akan isar da maƙasi. Komi jama'a yana da manufa, kamar yadda aka gabatar, ba manufa a ce maka mai tafsiri kawai ba, akwai manufar da kai kaka so da kuma al'umma da kuma abin da kaka so gani na saƙon wannan littafi. To na ɗaya ne shine iqamatu hujjatillahi ala khalqi, a tsayar da hujjar Allah ala khalqi. Wa zalika misdaqan liqawlihi ta'ala tabaraka wa ta'ala rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Shikenan, isar da sako, a isar ma mutane da sako. Fa innaka in ballagtahum ba'a uzrahum. Shikenan. Sai na biyu, al-izaru ila Allah, shikenan, azza wa jalla, wal khuruj min ahdi takalif. Kai ka yanki hanzari zuwa ga Allah, abin da Allah ya sanar da kai, tunda malamai su ne rabbaniyina, su ne warasatul anbiya, su ne masu riƙon littafin, masu tsaron littafin, to su isar wa mutane da saƙon nan gaba ɗai. Kada a ƙarfa a ba da hankali ga wani a hita batun wani, a gaya masu manufar littafin, manufar saukar da shi.
Na uku, raja'an naf'i lil ma'mur, watan ƙaunar unhwani ga wanda za a horo, ma'aziratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Sai ka yi abin da sa hikima kamar da an gabatar, ka tausasa ma waɗanda kaka isa ma da saƙon, ba ƙoƙarin jefa su ga halaka ba ko me, a tausasa musu su zo ga Alƙur'ani, su zo ga dokokin Allah, a kira kowa da kowa. Na huɗu, ƙaunar lada Allah, domin isar da manzancin Allah babun azimun min abwabil birri wal khair, wata babbar ƙofa ce daga ƙofofin albirru wal khair wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Na huɗu kenan. Na biyar, al khawf min iqabillah, tsoron uqubar Allah, domin barin da'awa ila Allah an ɗariƙil Qur'an muzinun bil uquba. Da an ba Alqur'ani, da an bai wa mutane wa'azi, to za a faɗa cikin uquba. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna zuwa ƙarshe. Na shidda, an-nasiha lil mu'minina war rahma bihim. Manufar tafsiri yi wa mu'minai nasiha da kuma rahma bihim, tausan mu'minan. Wanda ba daidai ba, ya za kai ka jawo shi ya dawo ga daidai? Wanda ba bisa ga tafarki mai kyau ba, ya za kai ka kwadaitar da shi ka jawo shi? In ka ƙara tura shi, ba a yi ba, an yi ba a yi ba. Shi Allah ya fi son ka kirawo ka dawo. Annabi mu alaihi salatu wasalam ar-raufur rahim, abin da yake so kenan da. To sai a gwada ana son a isar da nasiha. Da yawa ita nasiha in an ka isar da ita, in dai an isar da ita tsakani da Allah, an wani kauran baligar, wanda an ka faɗa ma nasiha nan zai je tunani, ko da bai yarda da wannan mai gabatar da saƙon nan ba, zai tunani. To na ƙarshe, ijlalullahi wa izamihi wa mahabbati, wato girmama Allah, saboda mutum ya kalli littafin Allah ne gaban shi. Ba matsayi ne mai haɗari, ba wurin wasa ba ne, ba wurin wasa ba ne. Don ina ganin dai ina ko a talabijin ko a rediyo, sai aka je an ka sa wanda an ka ce zo isar da saƙo, ka karanta labaran duniya ko ka karanta jawabin gwamna ko jawabin shugaban ƙasa, yana karanta yana wasa, yana karanta yana, ina ganin canza shi za a yi cewa wannan bai cancanta ya isar da wannan saƙo. To mutum ya kalli littafin Allah ne gaban shi. Kusan dai taƙaice abin da wannan takarda ta ƙunsa kenan. Allah ya mana muwafaka. Bayani na minti 5 da aka ce in rihe da shi, lalle ana ta tattaunawa akan matsala ta rubu dinar. Abinda da ya kawo haka cewa mazhabar Imamu na Malik, Allah ya mishi rahama, ita sun ta yi tsaye akan aƙallu sadaki. Ba shi Imam Malik ne ba, akwai wasu sun yi tsaye su akan cewa dole rubu dinar shine aƙallu sadaki. A lokacin da mun sani sauran mazhabobi da sauran su sun ce a'a, abinda dai aka ce ma sadaki, abinda an kai yarjejeniya, ma wuta mawar bihi min al manafi, da dai an riga an san haka. To amma a Malikiya ko kaya ne ko menene an riga an san. To kuma sai ya zama cewa bayyawa nan take mu sa kafa mu shure duk mazhabar da wuri aka aiki da ita, har dai a kotuna da hukumance, to ba za a yi saurin sa kafa a shure ba. Amma ba zai hana in ga mahita ba su malamai su zauna ya za a samar da wata mafita. An saba hitar da rubu dinar tun shekaru masu yawa. A lokacin da an ka fara jin rubu dinar wuraren tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji shi, duk shekara sai a ji an karanta. Can da kuɗinmu na da albarka, tattalin arzikinmu mai kyau ne, sai a yi shekara da shekaru ba, amma rubu dinar yana nan, nisabin zakka yana nan, sai a daɗe nisabin zakka da ko za yi ƙari tsakanin shekara zuwa shekara, ɗan ƙarin kaɗan ya kai. Kun ga a da hukumar zakka da an ka samar da hukumar zakka da wakafi, in za ta fitar da rubu dinar a matsayin shekara ta hitarwa har shekarar ta ƙare, da nisabin zakka da rubu dinar bai wani dogon canji ba. To amma da baya sai al'amuran sun ka zo suna ta ƙaruwa, wanda mu da a matsayinmu na kwamitin lokutan sallah mukan an so mu ɗafa, domin shi kwamitin lokutan sallah iyaka abin da ya zauna ya hitar lokutan sallah, abin da ya shafi kwanan wata ba nashi ba ne. Ko da mun gama hitar da lokutan sallah, sai mun jira fadan mai alfarma sarkin musulmi an faɗi kwanan wata. Shi yasa za ku ga ba nan take takawimi ya hito ba, sai mu sa kwanan wata. Shi ko nisabi Sai mun zo hukumar zakka da waƙafi an karɓi nisabin da rubu dinar da dadiya, sannan sai a ɗawa. Wannan shine sai an kai ta tahiya, in an ga takardar lokutan sallah ana yi. To da tahiya ta yi nisa, sai kwamitin ƙasa wanda ka hitar da waɗannan abubuwa, sai muka yi zama da shi tun a da hukumar zakka tun can da, sai suka ce to ai kuna da kuskure hitar da shi shekara shekara, don yanzu kahin shekara yana canzawa. Da akwai sadda ma yaka komawa baya in kuɗin musu yi daraja. Sai suka ce sai dai mu hitar da shi dama dama wata wata, sai zai yanzu duk wata, amma su duk sati suka hitarwa, duk sati. To mun ka dawo na ana hitarwa wata wata. To abin da yasa yanzu sai an ka ga cewa matsayin kwamitin lokutan sallah mun ka zauna muka ce to bari mu cire shi don zai ma kawo mana cikas ga aikin lokutan sallah, don mu babban manufar lokutan sallah gada dai a yi sallah lokacin ta bai yi ba. To sai muka yi magana da mai girma kwamishinan lamuran addini tun da kwamitin ƙarƙashin shi yake, cewa gaskiya mun yi ittifaki mu a matsayin kwamitin lokutan sallah yanzu za mu ɗan dakata da sa shi, saboda abin da ya sa mun sa yana 61,000, sati guda ya koma dubu, ya ƙara, da ƙarin ma kaɗan ne. To kahin wani sati sai ya ƙaru ya koma 80,000 da wani abu, kahin sati ya koma 99,000 da wani abu. Daidai sadda muka auna wanga sallah, wanga lokaci na Sha'aban, sai gashi ya koma 100,000 da wani abu. To ko da mun buga, kaga matsalar da za a samu kenan. Wannan shi a dalilin barin buga. Amma dai wannan aiki tabban aiki ne suka kuma ilmance aka hitarwa. Wannan shi ilmance aka hitarwa. To duk inda abin mahimu ne, ai ga aure mai sauƙi ne bisa ga zakka. Yau nisabi ya kai miliyan 8, miliyan 8, a ce kana da miliyan nan da yawa, wasu ma ai suna amfani. Kaga mai zakka mai sauƙi ne, in kaga baka gamsu ba, ko miliyan 2 gare ka sai ka hitar da zakka. Kaga ba za ka ce dan wani bai gamsuwa a ce yana da miliyan 5 bai hitar da zakka ba. Wannan shi mai sauƙi ne, tunda in ka hitar bata kai nisabi ba, sadaka ce. Bisa ga wannan kenan. To bisa ga wannan shine muke ta fata Allah ya gwada mana a dawo ana auna nisabi da filla azurfa. Wannan matsayi watan sai da an ka kai ƙarshe kusan majalisar shura kayan rosa ta an kai ƙarshe ana madubarun da yadda za a yi a dawo da wannan tsari. Lalle an yi bincike tsakanin majalisar malamai da hukumar bincike da bunƙasa shari'a, an yi aiki, an samu 'yan uwa waɗanda suka taimaka, musamman Malam Habibu Jibril da ya yi ta turowa a maye ya turo, har an kai bincike an ka gano kai akwai dalilai da hujjoji na itibarin nisabi da filla. A wannan lokaci abin da ɗaya an kai, in an kai wannan kan sadaki zai faɗi warwas, shi sadaki warwas, domin ga filla har yanzu sadaki bai wuce miliyan 1 ba, miliyan 1 nisabi, to sadaki zai faɗi warwas. To amma kuma zakka talaka za a samu zakka. To wannan shine abin da ake ciki, wanda yake yana da kyau malamai a ɗauki wannan aiki a ga an samar da mahita. To wannan dai taƙaice game da rubutu. Amma fa watan menene an mafi sauƙi abin da malamai za su yi, domin babban inda wahala take ga budurwa duk ko ƙauye ko birni ba matsala, da wuya ƙasar Hausa a ɗaura a yi auren da bai kai 100,000 ba ga budurwa. Malamai kuma sun sani ɗin sadaki a 100,000 budurwa tun daga toshi, ina nufin jama'a a saurara, tun daga toshi, eh? Tun daga toshi duk abin da mutum ya bayar sadaki ne. To alal aƙalli ga budurwa yana da sauƙi, amma ga bazawara nan ne yanzu adda matsalar cewa samun aurenta wanda zai iya ba da 100,000 misali, za a samu wasu auren ya faskara. To kaga nan malamai sai su duba, sai su ɗauko su ari wata fatawa, tunda da yawa matsalolin da mun ka ari wasu fatawoyi, kaga sai malamai su duba. Shi kuma sauran budurwa wadda bai kai ba, sai a diba ga kaya da aka yi da duk sauransu. Duk abin da miji ya bayar ingantattar fatawa kafin a yi aure, duk abin da Habibu ya bayar har zuwa sadda an ka kulla aure duk sadaki ne. Shi an fatawa tabbatatta. Har lehe, tunda sharaɗi ne cikin auren. To bisa ga wannan kaga ga budurwa sai a ce to an ɗaura aure, kuɗi sadaki naira 50,000, gami kaya na 50,000, ba an cika abin da aka buƙata ba, don gada a haifar da shubha.
Amma kuma na ƙarshe da naka rihewa da shi, idan an ka duba fa shi sadakin nan, duk sadakin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama nawa ya ɗaura shi? Dirhami 400. Da an ka canza da dirham da rabi, da an ka canza da dirhamin Makka a yanzu, abinda sun ka bayar ga canjin lalacewa ga dala ma America, ba kuɗin mu ba, sun bayar da dala 14,700, dala 14,700. Inda kuɗin mu ba su lalace ba, ai abin mai sauƙi ne. Da naira ba ta hi dala abin nan ba. To yan uwa dai taƙaice kun ji dalilin da aka ta samu wannan saɓani, limamai ka ta samun wahala, tambayoyi mu har sai ka rihe waya. Mun ma cire don mu samu sauƙi, kuma ba mu samu sauƙi ba. Don me an ka cire? Yanzu nan kayan in ka ban san iyakar tambaya ba, malam ba mu ga kaza ba. To yan uwa dai iyakar takaitaccen bayani kenan. Allah ya mana muwafaka. Malamai su za su ƙara zaunawa a diba irin waɗannan matsaloli kuma a samu mafita ga al'umma. Kowane malamai sun san yanayin wurinsu. Allah sa mu dace, Allah saka da mafificin alkhairi ga waɗanda suka shirya wannan taro, kuma Allah ka amfanar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.